Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan shehunnai da malamai da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. To, insha Allahu yanzu kuma za mu waiwaya mu juya mu karkata akalar tafiyar zuwa ga abubuwan da suka shafi ibɗalin sihir. Domin alhamdulillahi mun sa sirrika na tasrifai wadda daidai bakin gwargwado wasu sun jaraba kuma alhamdulillahi sun samu ijaba, arziki ya samu. Wasu daga cikin 'yan uwa almajirai da malamai da shehunnai da suke cikin wayannan gidaje, mun sa sirrika na lukudi, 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 wanda alhamdulillahi wasu sun jaraba, lukudin ya samu, kuɗin ya samu. Wasu daga cikin 'yan uwa da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka, mun sa sirrika na jalabi iri-iri kamar irin su jaham da saƙo na sabalal malu ɗin nan da sauransu, wadda sun jaraba alhamdulillahi kuma kuɗin ya samu. Wasu daga cikin 'yan uwa da suke cikin waɗannan gidaje mun sa sirrika irin na rauhani, na hadimai, musamman irin na Bilƙis, na doguwa, na baƙin ruwan nan da muka sa na aljana Barhaza, na Gimbiya Maimun, na Bintu Kahala, na wankan nan na gidan tururuwa, sirrin ya jalba kadamushin, wanda alhamdulillahi muna jin daɗi, muna godiya da irin yadda 'yan uwa ke zuwa da abubuwa na buɗi da wadatuwa. Ka ga mutum ya zo bai da komai ya kuma dawo maka ziyara a matsayin mawadaci. To alhamdulillahi insha Allahu duk bayan wadata kuma saura maƙiya, saura sharrukan maƙiya. Alhamdulillahi kuma muna ƙara jaddada ma waɗanda suke mu'amala da hadiman da suka samu dalilinmu ko waɗanda Allah ya nufin muka yi silar yadda suka samu ko waɗanda muka aikawa da su. To a aiki cikin gaskiya kuma a taimaki 'yan uwa, a taimaki addini ga duk wanda ya samu wani abu daga cikin abubuwan da mu ne muka sa. To mu dai gudunmuwar da zai iya ba mu shine the first abu na farko a yi aiki cikin gaskiya kuma a taimaki 'yan uwa, a taimaki addini da kuma wannan ɗariƙa tamu ta Tijjaniya ta faida. To alhamdulillahi, shi wannan ibɗalin sihir ne a mujarrabin insha Allahu. Ga duk wanda yake so ya samu tsari daga dukkan sharrukan mutum da kuma abin da yake so ya shirya maka, ko sihiri ko tsafi ko kambun baka ko yana ƙungiyar asiri na matsafi, to insha Allahu ba zai iya cutar da kai ba. Kamar sammu, makaru, asiri, jifa, surkulle, bita da ƙulli, kulumboto, irsal da sauransu. To insha Allahu duk waɗannan abubuwan iya yadda ya shahara wajen jefe-jefe ko wajen tsafe-tsafe, insha Allah wannan abun ba zai kai maka ba. Haka ko da mutum yana cikin wata fitina da yake so Allah ya fitar da shi a cikin wannan fitina, ko rashin lafiyar da ta rikirkice ba a san kanta ba, ko kuma dai wani abu wanda ya shafi haka da sauransu, to insha Allahu a yi wannan sirri bi iznillahi ta'ala, za a samu biyan buƙata da jin daɗi da samun lafiya insha Allahu. To ana samun gasasshen nama yanka ɗaya, ko kuma biyu ko kuma uku. To kowanne ɗaya daga ciki insha Allahu za ka karanta masa wannan sirri, kamar yadda kuka gan shi, za ka karanta masa wannan sirri na gidan Shehu Jibrima, Gibrima Zulma Arif. Wato wannan sirri na gidan Maulana Sheikh Jibrima ne Zulma Arif. Shi ko gidan Maulana Sheikh Jibrima an riga an sani. Dai magana ne akan yassarewar jinnu, yassarewar sihiri, karya sihiri, karya tsafi. Kai gida ne baharul ilmi ne dai. Duk wani abu da aka zo da shi daga wannan gida abubuwa ne mujarrabai, kuma abubuwa ne wadda Allah ya yarda da su, ya aminta da su, wadda suka yarda da su ma Allah ya amince da su, balle su da Allah ya aminta da su. To alhamdulillahi wannan fa'ida dai fa'ida ce li'ibdali sihir wa dafa'i kulli sharril jinni wan nasi, li'annahu sirrun azimun, domin shi wannan sirri ne babba. Summa taqra'u, za a karanta wannan abu da za mu faɗa.
Ihde wa arba'una za a karanta shi ƙafa 41. Idan an karanta za a tofa a jikin nama. Bayan an tofa a jikin nama, to za a ci wannan nama. Abin da ake karanta ba wani abu ba ne. Ya jam zarafiyu ake karanta ƙafa 41 ga wadda aka yi ma sihiri ko aka yi ma tsafi ko aka yi masa jifa, sai ka tofa a jikin wannan naman sai ka cinye. To idan mutum jifa ko sihiri ya yi yawa a jikinsa, wadda an yi an yi magani ya kasa tashi, ko yana fama da farfaɗiya ko ciwon hauka ko wani ciwo da ba a san kansa ba na jinnu ko na sihiri, musamman ga 'yan uwa ma'abota rubuce-rubuce na Alƙur'ani da sauransu, to insha Allahu sai mutum ya cinye naman. To insha Allahu duk wata damuwa da ta shafi sammu, makaru, asiri da sauran dai duk wani damuwa da take jikinka, insha Allahu za ta karye nan take. Wannan sirri mujarrabi ne. Ya kamata ka yi ma kanka kuma ka yi ma 'yan uwanka, sannan inda dama mutum ya yi ma 'ya'yan shi. Abin da mutum ya kamata ya kula akan wannan sirri shine sirri ne fa, ba sirri ne na wasa ba, ba kuma sirri ne da ya fito daga jikin wannan ba insha Allahu. Ko da na wajenka masu naman, ko da na wajen mutanenka wanda suke kusa masu balangu ne, ya wadatar, zai yi ma, ba sai dole kai da kanka za ka sai nama ka gasa ba. A'a, ko da na wajen 'yan balangu ne ko 'yan wajen wannan za ka samu. Abu ɗaya ɗaya ne ba a yi da tsire wadda aka barbaɗa ma ƙulƙuli ko aka barbaɗa mashi wannan. Ya sirrin yana da zafi, to don haka da Allah kada a haɗa shi da yaji wanda yake da barkono. Gaskiya in kana da maƙiya nan take za su dinga mutuwa. Ba wai sirri ne aka kawo na wasa ba. Wanda kuma ya san yana da irin waɗannan abubuwan, shi kuma wanda yake so ya kar maƙiyansa inda sihiri a jikin shi har abada ba zai ƙara dawowa ba, to shi kuma za a samu ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya a ɗan daka da barkono. In an daka shi da barkono kai. To gashi nan dai wannan gashi mun ba da shi. Ya wannan dai ya wadatar, alhamdulillah. To insha Allah in dai magana ne akan sihiri, bi iznillahi ta'ala, ko da me aka yi sihirin insha Allah ya karye har abada insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria, ko a kira a 080 34 31 21 38. Wannan sirri sirri ne mujarrabi. Don Allah mu yi ma kanmu, mu yi wa 'ya'yanmu, mu yi wa 'yan uwanmu, mu yi ma abokan arzikanmu da dukkanin sauran waɗanda ba za su iya ba, mu taimake su domin taya su wannan sirri. Ga wadda kuma ya zamana kwata-kwata baya iya tashi, baya iya wan komai, jifa ya kwantar da shi ko ya samu taɓin hankali ko ya samu wani abu wadda kwata-kwata hankalinsa baya kansa, kwata-kwata baya cikin hayyacinsa, yana cikin damuwa da matsaloli, to insha Allah ana rubuta shi wannan sirri kamar yadda kuka gan shi ƙafa 141. Za a samu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, za a samu gogamasi, za a samu ganyen wani abu da ake magarya. In an samu ganyen magarya za a samu ganyen gwagwarmaya. Yana nan za ka dake shi, ka dake shi da bishiya ko da sanda ko da wani abu, za ka ga bai fashe ba. Duk irin dukan da za ka yi masa bai fashe ba, za ka haɗa su. To insha Allah sai a samu turaren saiful makaru. Bayan an wanke rubutun za a raba gida biyu, sauran za a ɗiga wannan turaren a cikinsa, sauran kuma za a dinga sha. Mai turaren za a zuba wannan mahaɗai, na shan ma za a zuba wannan mahaɗai, amma ban da turaren. To insha Allah ana sha ana shafe jiki, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da farmar Shehu Jibrima Zulma Arif. Ba a yin kwana uku ko cuta ta mutuwa ne sai mutum ya tashi ya taka da ƙafarsa, sannan Allah zai ɗauki kwanansa. Wannan sirri mujarrabi ne, muna yin shi, mun yi wa jama'a wadda ba su da adadi, Allah ya karɓi abu. Wallahi wannan sirri yana daga cikin abin al'ajabinsa na wankan nan akan jifa ko sihiri ko sammun nan.
Wallahi na taɓa yi wa mutumin da na yi masa da safe bayan an yi sallar azahar da shi, shekararsa kusan 30 da wani abu yana kwance. Wallahi na yi masa, an yi sallar azahar da shi ya fito, ya mutu bayan sallar la'asar. To wannan sirri sirri ne da muka fito da shi don muna yawan tasarrufin shi a abubuwan da ya shafi jifa da sihiri da tsafi. Ana hanyoyi wanda duk yake da wani matsala da yake buƙatar neman kariya daga sharrukan maƙiya. Haka kuma wannan sirri ana yin lazuminsa a jikin jar tsakuwa. Wanda yake so Allah ya kare shi daga sharruka, ya kare shi, ya kare gidansa, ya kare masa gonakinsa, ya kare masa sharrinsa daga sharrin ya matsafa, 'yan fashi, ɓarayi, azzalumai, sharrin wuta, sharrin gobara, sharrin bindiga. To shi ma ana samun tsakuwa a yi ƙasha, za a samu dukkanin waɗannan mahaɗan a tofa. In an zo za a dafa, al'ummar gida su yi wanka da shi, tsakuwar kuma za a zo a kafe ta a gida. To in Allah da gida bindiga ba ta tashi ƙarfi yana dai da abubuwan da insha Allahu za mu taƙaita haka. Kuma da Allah wanda duk yake da ɗan ɗan uwa ko masoyi a nesa ya tura masa wannan sirri, ba sirri ne mai wahala ko mai cin kuɗi ba. Kuma gaskiya wancan na tsakuwar, in mutum ba yana kan wani babban matsayi ko wani babban abu ba ne ko garin da aka addaba, to da Allah kafin gari ake da shi, ko gida ko gona ko kanti. Don neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a 081 300 10609. Kamar direbobi, mutum ya iya kullewa ya sa a motarsa, ko mai yawan tafiya na safara yana iya amfani da shi ya wanka, ko wanda ake ƙoƙarin shiga gidansa ko ake masa sata ko wani abu. To ga wani sirri da muka zo muku da shi insha Allah.